Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Isra'ilawa a karo na 91. A wannan karan za mu tattauna game da nasarori da Hamas suka sanar sun samu a cikin wannan yaƙi, kama daga kan tarwatsa wasu tankokin yaƙi waɗanda za mu saka muku bidiyon tare da mayar da shi cartoon, saboda matsalar da za ta iya biyo bayan in aka saka bidiyon haka, gami da kama jirage marasa matuƙa masu yawa da suka ce sun yi, har da jiragen leƙen asiri na Isra'ila waɗanda ke shawagi akan birnin zirin Gaza. Haka zalika za mu karanto wata takarda da suka yi magana game da musayar fursunoni da maganar cin sabula da tsohon firaminista na Isra'ila ya wa firaminista mai ci, da cewa inda a ce gwamnati tasa ce, to yanda Netanyahu ya yi ba haka zai ba. Hatta batun ganin bayan Hamas, ba zai shelanta Hamas a matsayin waɗanda zai ga bayansu ba. Da muhimman maganganu waɗanda suka faɗi a cikin wannan takarda, insha Allah ta'ala a cikin wannan shiri za mu karanto muku. Dakarun Hamas sun saki wani sabon bidiyo wanda yake nuna irin yadda suka ci gagarumin nasarar tarwatsa tankoki game da kai farmaki akan wasu rukunai na sojoji na Isra'ila. A cikin bidiyon an ga wani badakare na Hamas ya ɗauko wata ƙatuwar roka yana tunkarar wata tanka, inda ya taka kafar bene ya hau saman bene. Kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyo, wannan shine wannan badakare ɗauke da wannan tanka, duk da yake ya dusu dusu, amma kuna iya ganin sa. Ya hau saman bene ne, a ƙasan benen akwai wata tanka wacce da alamu babbar tanka ce. Kamar da kuke gani, wannan tanka tana giftawa, wanda in ba kula sosai ba ko a cikin asalin bidiyon wanda ba mu canja shi ba, bai zama dole ka gane menene ba, amma kula da kyau za ka ga motsinta. Tanka ce ta sama, ma'ana an ɗauki bidiyon ne ta saman wannan tanka, wanda tazarar da ke tsakanin inda yake daga saman benen da tankar ba yawa. A nan ne fa ya ruwan wuta ɗaiɗai harsashi har biyu, ya harba roka ta farko akan tankar bata tarwatse ba, ya kuma ta biyu sai tankar ta tarwatse, ya kuma harba roka karo na uku, wanda ne kwakwanto shin sabon harbi ne karo na uku ko a'a ainihin wato maimaita harbawa ta biyu ce wacce ita ce ta tanka ta tarwatsa wannan tanka, wallahu ta'ala a'lam. Bayan wannan tanka sun tarwatsa tankoki da dama a cikin wannan bidiyo, da ƙarshe suka cike da wasu 'yan jirage marasa matuƙa waɗanda suka ci nasarar kakkaɓo su na dakaru na Isra'ila. Bayan wannan bidiyo, dakarun da Hamas sun saki wani bidiyo wanda a cikinsa suka yi baje koli na jirage marasa matuƙa har da jirage na leƙen asiri na Isra'ila waɗanda suka ci nasarar harbo su suka ƙwace iko da su, waɗanda suke shawagi akan birnin Gaza domin yin aikin leƙen asiri da muhimmin aiki na soji. Kamar da a cikin takardar da za mu karanta muku sun ambaci waɗannan bidiyoyi guda biyu a ciki, suka ce ba da jimawa ba za su yaɗa wannan bidiyo, ma'ana a lokacin da suke magana a takardar, kuma sun cika alkawari. Kamar da kuke gani, ga bidiyoyin nan mun saka muku. Sai uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Bayan waɗannan bidiyoyi, bari kai tsaye mu karanta waccan takarda da dakarun suka saki tare da yin ƙarin bayani game da sharhi akan wannan takarda.
Shafin dakarun Hamas mai suna Al'ilamul Askari ya wallafa saƙonni kamar haka. A yau Asabar 15 ga watan Rajab shekara ta 1445 Hijira, daidai da 27 ga watan Janairu shekara ta 2024. Shafin Al'ilamul Askari ya saki wasu hotuna guda biyu Da suke nuni da yadda mujahidan Alkassam suka yi artabu da motocin Isra'ila a birnin Khan Yunis, da kuma wasu jiragen da mujahidanmu suka ci nasarar kama su, jirage marasa matuƙa da ke aikin leƙen asiri na musamman da ayyuka na musamman a birnin Gaza. A waɗannan bidiyo guda biyu da suke magana akai su ne bidiyon da muka sa muku, kun riga kun gansu gabaki ɗayansu. Suka ci gaba da cewa kuma mujahidanmu sun tabbatar da lalata tare da tarwatsa tankokin yaƙi masu yawa a guraren fafatawa daban-daban. A yammacin jiya Hamas sun saki sabon sako inda suka tabbatar da sako na musamman. A cikinsa suka yi magana ga iyalan fursunonin Yahudawa 'yan Sihiyoniya da suke tsare a wajensu cewa idan gwamnatin Netanyahu ta ci gaba da yaƙi a Gaza, to su jira saƙon mutuwar su baki ɗaya na waɗannan fursunoni saboda hare-haren da sojojin makiya suke yi a zirin Gaza. A ranar Juma'a ne dakarun Alƙasam Brigade suka watsa wani faifan bidiyo na wasu sojojin Yahudawan Sahiyoniya mata guda uku da aka kama, waɗanda suka yi kira ga gwamnatin mamaya da ta dakatar da yaƙin zirin Gaza tare da mayar da su gidajensu. Fursunonin mata sun yi jawabi ga iyalansu da kuma al'ummar Yahudawan Sahiyoniya da cewa gwamnatinmu ƙarya take yi muku, ku yi duk yadda za ku yi ku dawo da mu gida a raye, tare da neman Prime Minister na sojojin Isra'ila da ya kulla yarjejeniyar musayar fursunoni tare da Hamas. A nan gurin Hamas suna magana game da wani sako da suka saki na gargaɗi ga Benjamin Netanyahu game da halin da fursunoninsu suke ciki, wanda ba su gushe ba suna sakin irin waɗancan saƙonni, suna saka bidiyoyi na wasu mata samari ko su 'yan mata ko su tsofaffi, duka sun ya gabata a cikin bidiyoyinsu suna rubuta cewa lokaci har yanzu bai ƙure ba, Isra'ila tana da damar da za ta fanshi waɗannan da kuɗi mai tsada, ma'ana ta yadda da bukatun Hamas, ba wai su ba su kuɗi ba, ma'ana ta yadda da bukatunsu domin a sako musu waɗannan fursunoni. To a wannan karan ma Hamas suna musu kurari, suna musu barazana da waɗannan fursunoni waɗanda Isra'ila take mafarkin a yi musayar waɗannan fursunoni ba tare da ta yi janye daga zirin Gaza ba. Abin da take so a yi wannan musayar fursunoni na ɗan lokaci na wasu kwanaki, a saka mata mutane, sannan ta ci gaba da barin wuta, wanda kuma Hamas ba su amince da hakan ba. Wani ƙwararren mai fashin baki akan lamarin yaƙi ya ce idan Hamas suka kuskura suka amince da wancan kira na ainihin wato ko Isra'ila, har suka yadda za a yi musayar fursunoni, duka fursunonin da ke hannunsu a sake su ba tare da yarjejeniyar janye wannan yaƙi ba, to sun tafka babban kuskure. Wannan abin da yake gane masu shine abin da su kansu suka ganewa kansu, kasancewar waɗannan fursunonin su ne kusan garkuwa ga hatta fararen hula na Falasɗinu. Domin duk da kasancewar akwai fursunonin Isra'ila fa a cikin zirin Gaza a hannun dakarun Falasɗinawa, hakan bai hana sojojin Isra'ila su riƙa yin hare-hare na dabbanci akan gine-gine da fararen hula ba. Ya kake gani daga ranar da Isra'ila ta samu amincin cewa babu wani fursuna a hannunta, zallar al'ummar Falasɗinawa ne waɗanda take ƙi, to fa abin da baka taɓa zato ba zai iya faruwa na miyagun hare-hare waɗanda ƙazanta su zai yi muni sosai da sosai. Da haka Hamas su da kansu suna ji da wannan damar da suka samu ta yin amfani da waɗannan fursunoni domin ta tirsasa Isra'ila ta janye daga kisan kiyashin da take wa fararen hula a zirin Gaza. To fa 'yan uwa masu kallo, irin waɗannan saƙonni da Hamas suke saki na gargaɗi da bidiyoyi waɗanda suke kunshe da saƙonni na fursunonin yaƙi ya yi tasiri ƙwarai da gaske a cikin Isra'ila. Domin kuwa dalilin wannan sako an gabatar da wata mummunar zanga-zanga, wanda a yau ɗin nan aka tashi da wannan zanga-zanga wacce take da ɗaukar hankali, ko da yake tun daga jiya ta fara ana kiran wato Benjamin Netanyahu da ya sauka, ko kuma ana kira da a tsige shi daga kan mulki, wanda duka wannan ya biyo bayan waɗannan saƙonni waɗanda muka ambata muku. To saboda haka Benjamin Netanyahu yana cikin tsaka mai wuya, ba shakka waɗannan saƙonni sun jaza masa damuwa ƙwarai da gaske, damuwa ta cikin gida. Kamar da za mu ji, ita kanta wannan takarda ta yi magana game da waccan zanga-zanga. Suka ci gaba da cewa a wani labarin da ke da alaka da wannan batu, tsohon firaministan Yahudawan Sahiyoniya Ehud Olmert ya caccaki gwamnatin mamaya mai ci a halin yanzu, wato gwamnatin Benjamin Netanyahu, yana mai kira da a dakatar da yaƙi da kuma dawo da mutanen da aka yi garkuwa da su. To ku duba yadda tsohon firaminista da kansa, wanda shi ɗin ɗaya ne daga cikin masu yawa daga cikin tsofaffin jami'ai na Isra'ila da wasu ma da ke cikin gwamnatin da ke magana da waɗanda tsoro ya hana su su magana, waɗanda ba sa goyon bayan abin da Benjamin Netanyahu da sojojinsa suke yi a cikin birnin Gaza. Da aka ga tsohon firaminista yana yin wannan caccaka ga firaminista mai ci a yanzu game da wannan batu, tare da kira da a dakatar da wannan yaƙi game da sakin fursunonin yaƙi, wanda shi ma maganar sa ta biyo bayan gargaɗin da Hamas suka yi na halaka su waɗancan mutanen Duk da yake ba su ce su za su halaka su ba, sun ce sakamakon hare-haren wato 'yan Sihiyoniya da suke yi akan birnin Gaza. Duk da yake magana ce mai harshen damo, za ta iya ɗaukar ma'anar su sojojin Isra'ila su suka kashe su saboda waɗannan hare-hare, za ta iya kuma ɗaukar su Hamas ɗin su kashe su. To amma kuma abin da ya fito a fili, sanarwar da suke yawan yi su Hamas, shine adadi kaza ya mutu sakamakon hare-haren su, mana sun kashe waɗannan mutane, wallahu ta'ala a'lam. Olmert ya ƙara da cewa a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin, "Inda ni ne prime minister a yanzu, ba zan shelanta ganin bayan Hamas ba." Mana inda a ce ni ne na zama ni ne prime minister, a ce har yanzu ni ne a matsayin prime minister Isra'ila, to fa ba zan ayyana Hamas a matsayin 'yan ta'adda ba, zan basu a matsayin Falasɗinawa masu ƙwatar 'yanci, ba kuma zan shelanta yunkurin ganin bayan su ba. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. To fa duk da yake Olmert dan adawa ne ga Benjamin Netanyahu, akwai kishi na siyasa tsakaninsu, to amma kuma kalamansa, duba da yanayin yadda wannan yaƙi yake da tsohon tarihi tsakanin Yahudawa da Falasɗinawa, kusan duk waɗanda suke zuwa suke mulki suna kan aƙida ɗaya ne, shine tabbatar da gwamnatin Isra'ila tare da yunƙurin ganin Falasɗinawa. To amma kalamansa suna nuna bambancin aƙida tsakaninsa da Benjamin Netanyahu, inda shine zai mu'amalanci Falasɗinawa da aka san abin da Netanyahu yake mu'amalanta su. Sai dai abin tambaya shine, a lokacin da ya fara minista, shin Falasɗinawa sun sami 'yanci? Shin ba su fuskanci irin hare-hare na zalunci ba? Ba shakka duk abin da ake a wannan gwamnatin, a gwamnatin sama an kwatanta irin waɗannan abubuwa, sai dai na Benjamin Netanyahu sun fi tsamari, sun fi muni. Da wannan ne muke faɗi, inda shine kamar da ya faɗa, abin zai zo da sassauci na adawa da kisan ƙare dangi irin wanda ake gani. Wala Allah ba zai kai ga yin abin da wannan yake aikatawa, domin in muka duba duniyar kafirci, ƙasashe manya-manya na kafirci suna adawa da wannan abin saboda ya wuce mataki na hankali. Suka ci gaba da cewa wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da dubban 'yan Siyoniya suka fito a yammacin jiya Asabar domin gudanar da gagarumar zanga-zanga a tsakiyar birnin Tel Aviv, inda suke neman da a dawo da fursunonin da ke hannun dakarun Alkassam da kuma kifar da gwamnatin Netanyahu sakamakon gaza cimma manufofin gwamnatin Netanyahu. Yayin wannan zanga-zanga suna daga kwalaye da ke ɗauke da saƙon kira da gaggauta yin zaɓe. Ba shakka duka wannan zanga-zanga ita ce da muka yi magana akan ta a baya, kuma wannan duka yana cikin yunkurin al'ummar Isra'ila, Yahudawan Siyoniya, na su ga bayan Benjamin Netanyahu. Wannan yana nuna irin baƙin jinin da ya tsinci kansa idan 'yan ƙasarsa daga cikin gida za a yi masa irin wannan tawayen, a riƙa neman a kifar da gwamnatinsa haka da gaggawa, har ma tsohon prime minister ya riƙa cewa inda shi ne ba haka zai ba, da shi ma yana kira da a tsagaita wuta. Wannan ya nuna maka in haka ya faru a cikin gida, to ya kuma ƙasashen da ba na Isra'ila ba ne, ko da Turawan da ke tare da su ne, ya kuma waɗanda ba sa goya masa baya? Da haka ba taɓa prime minister mai baƙin jini a Isra'ila wanda baƙin jinin sai karaɗe ko ina ba irinsa. Suka ci gaba da cewa ana cikin haka ne shafin yanar gizo na Axios ya ruwaito cewa kwamitin iyalan fursunonin Siyoniya ya ce inda a ce akwai 'ya'yan Netanyahu a hannun ƙungiyar Hamas, da shi da matarsa za su kasance tare da mu a dandalin zanga-zangar. Wannan zargi ne a fili suke ita wannan ƙungiya, ko mu ce wannan kwamiti na iyayen waɗancan fursunoni suke wa gwamnatin Netanyahu, kamar suna zargin cewa dan babu 'ya'yansu a cikin fursunonin shi suke sakwa-sakwa da al'amarin. Duk da yake a jawaban Netanyahu ya yi magana da cewa akwai ɗansa wanda shi kansa ɗansa ne yana hannun Hamas, wataƙila ba ɗa ne na kai tsaye ba ko ɗa ne na ɗan uwa. Masu magana da yawan wannan kwamiti na iyayen waɗannan fursunoni suka cike magana su da cewa idan ba mu haɗa kai don ganin an sako waɗanda aka yi garkuwa da su ba, to makomarsu za ta kasance kamar matuƙin jirgin Ron Arad. A nan gurin suna so su nuna cewa aƙibar 'ya'yansu shine ɓata, za su ɓata, ba ma a san ina makomarsu take ba, irin yadda Ron Arad ya ɓata, wani ƙwararren mai sarrafa makaman nukiliya ne wanda ya ɓata ɓat, ana zargin cewa Hezbollah su ne suka kama shi tare da wasu Isra'ilawa. To amma babu dai cikakken labari game da Ron Arad. Wannan abu fa ya faru kimanin shekaru 37, tun 1986 Ron Arad ya ɓata. To kaga wancan abu suke misali da shi, su ma 'ya'yansu wataƙila su hau sauran Arad a riƙa cewa sun ɓata, a suna hannun dakarun Hamas, kashe su aka yi, menene ya faru? A ƙarshe dai ba za a samu wani cikakken labari game da su ba. Wannan shafi na Alkassam suka ci gaba da cewa abin lura, Netanyahu yana fuskantar matsanancin matsin lamba kan ganin an kwato fursunonin da dakarun Qassam da 'yan gwagwarmayar Falasɗinawa ke tsare da su tun daga ranar 7 ga watan Oktoba, bayan da mujahidan Qassam suka kutsa yankunan da Yahuda suka mamaye tare da matsugunan soji a zirin Gaza, inda suka kutsa ta ƙasa da cikin ruwa da kan tudu da ta kan iska, ma'ana ta kan jirage, abin nan wannan ɗan abu da suka ɗan kumbo da suka riƙa yi suna tashi, wannan ɗan babur mai tashi sama.
Inda suka yi nasarar kashe ɗaruruwan sojoji tare da kama kusan 'yan sihiyoniya kimanin mutum 250. Haka wannan shafi na Al'ilamul Askari, wanda shafi ne na dakarun Hamas, ya wallafa waɗannan maganganu waɗanda kuka saurara.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.